Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko suna na Dan Bari Bari TV. A cikin ayyuka guda 12 da Bazoum ya a cikin shekara guda, akwai na farko, akwai na furta albarkacin baki, sannan kuma da gayyato dukkanin wasu 'yan adawa domin su zo a yi tafiya tare. Saura 10. Shugaba Muhammad Bazoum, har mutane sun fara canza kwakwalensu a kan cewar wai shin ko ba jam'iyyar tarayya bace take mulki a cikin Nijar, don irin wahalhalun da kuma kalubalen da aka sha a shekarun baya. A lokacin da shugaba Muhammad Bazoum ya nuna ma 'yan Nijar cewar ita jam'iyya daban kuma wanda suke ayyuka a cikinta daban. Mu ɗauka jam'iyya kamar gari ne, kowane mutum da halinsa da irin ayyukansa kuma da iya iyawarsa da iliminsa. Aikin shi na biyu shine a cikin ayyuka 10 da ya yi a cikin shekara guda. Aikin shi na gaba shine mutum na farko wanda ya je sayan makamai a ƙasar waje. Bayan ya zo kuma ya nuna mutane ga irin kalan makaman da ya kawo. Aikin shi na uku shine wajen Difa, lokacin da ba a noma, ba a kuma kiwo, ba a kamun kifi, ba a karatu a wajen Difa. A wannan abin yanzu ya kusa zame tarihi. Duk da hakan ne, amma kuma sai da ya kai musu ziyara don ya gani da idonsa, wanda Bature yake cewa "No sit down look". Aikin shi na huɗu shine ya ce ka a sai da ilimin kowa, ko talaka ko mai kuɗi. Aikin shi na biyar kuma shine ya ƙarfafa ainihin karatun gaba ɗaya. Ya ce ko ina a sanya makarantu kuma a sa tsaro domin yin karatun. Aikin shi na shida shine yanda yake takura ko yake musguna ma duk wani mai laifi, ko ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, sammakal. Aikin shi na bakwai shine a cikin Nijar, wanda duk wani in aka ɗauko wani shawara ko kuma aka fara wani cece kuce akan wasu abubuwa, wanda kai tsaye za a gaya ma 'yan wanda suke ganin suke da kara, wanda yake tattara kara da ice ya miƙa ma 'yan assemblée, wanda su ne za su yi ƙidaya ko kuma su jefa ƙuri'a akan hakan, amincewa ko kuma kala amince. Ma'ana kuma wannan kenan shine yake nuna cewa akwai mulki na demokuraɗiyya. Abu na takwas shine mutum na farko a cikin Nijar wanda duk talakawa idan suka kawo ƙorafi zai tsaya ya saurare su. Kuma mutum na farko shine a cikin Nijar, a cikin lissafinmu na tara, shine mutum na farko wanda a ranakun shi na cikan shekara guda wanda ake ba da hutu, ya ɗauki wannan ranakun sai ya halitta shi ne ranaku wanda zai je haɗu da danginsa da kuma ainihin wanda suke ƙauye, maimakon ya kwanta ya huta ko kuma ya ce bari ya ɗan je wata ƙasar waje ko ƙasashen Turawa, sai ya kwanzama ƙauye, ya ɗauki motoci da 'yan sanda masu tsaron shi, ya je ƙauyen ake cin abincin da ake ci a ƙauye kuma ake sha tare da shi, kuma wanda ya kamata a taimaka ya je ya taimaka musu kenan. Abu na 10 kenan, mun karkare tara akan haka. A ɓangaren tsaro na wajen Tillabéri, abin ya fara laɓawa, duk da har yanzu akwai sauran wurare wanda ba a karatu kuma ba a noma, amma dai abin insha Allah cikin ikon Allah ya fa an fara gano haske cikin ikon Allah. Allah Ubangiji ya daga tutar Nijar da kuma sunan Nijar da al'ummar Nijar, da kuma Allah Ubangiji ya daga arzikin Nijar. Allah Ubangiji ya ba mu dukkanin wanda suke son ci gaban Nijar nasara, ko wanda suke cikin mulki yanzu ko masu zuwa ko wanda suka wuce suna ƙoƙarin za su sake. Ine muku fata alkhairi. Dan Bari Bari TV, jina ta musamman, godiya muke da bibiyan da kuke yi.